So a yau ɗin nan maganganun da zamu yi, zamu iya cewa maganganu ne ta wasu ɓangarorika guda uku. Amma so dan Allah, kafin ka yanke hukunci, zan so ka tsaya ka saurare ni, zan so ki tsaya ki saurare ni, zan so mu tsaya mu saurari juna, domin wannan maganganu da zan faɗa maganganu ne waɗanda za su taimaka mana baki ɗaya, musamman ma ga waɗanda suke zaune a Najeriya ko kuma waɗanda suke da alaƙa da Najeriya, kamar waɗanda suke da ƴan uwa a Najeriya ko iyaye ko abokai ko wani abu makamancin haka a Najeriya, amma su kuma ba sa Najeriya, ko kuma waɗanda suke zaune a Najeriya kamar mu kenan. Najeriya ƙasar mu ta gado. Najeriya tana fama da matsatsalu, manya-manyan matsatsalu, waɗanda ba za mu fahimci hakan ba har sai yanzu na tsaya na yi bayani, sannan za mu fahimci abin da muke nufi. Shi yasa na ce dan Allah, kafin ku yanke hukunci, zan so ku tsaya ku saurari maganganun da zan faɗa. Matsalar mu Najeriya, muna fama da matsatsalu guda uku, kuma wallahi kaso 2 daga ciki matsatsalun namu ne mu talakawa. Namu mu talakawa, mu ne muke janyo kanmu. Saboda muna ƙasƙantar da kanmu, muna wulaƙantar da kanmu, kuma muna banzatar da kanmu, muna ɗaukar kanmu ba mu da muhimmanci. Me yasa Najeriya, me yasa ta zama kamar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa cin hanci da rashawa? Me yasa? Saboda me? Matsalar ta faro daga mu talakawa. Ta faro daga mu talakawa. Yanzu me yasa Najeriya idan aka ce kai ba kowa bane, ka zama banza a banza idan kana ɗan Najeriya? Saboda me? Saboda tun farko mu talakawa mu ne muka kaskantar da kanmu. Kuma idan har ba mu wayar da kanmu ba, idan ba mu tsaya mun taimaki kanmu ba, to wannan matsala yanzu fa muka fara ganin ta, kuma yanzu za mu fara fuskantar ta, domin ba mu ga komai ba. Me yasa na ce haka? Mun faro haka ne tun daga lokacin da aka ce za a yi zaɓe. Ɗan takara ne fa zai zo ya tsaya takara. Baro-baro za mu fito mu ce mishi, idan fa baka da kuɗi ba za mu zaɓe ka ba. Kuma ya san da hakan ba za a zaɓe shi ba. Tun daga primary election, kai tun daga kan delegate, primary election, har izuwa ɓangaren wasu jigajigai, sai an sallame su. Yanzu kamar a misali mu ɗauko kamar wani percentage na abin da Bola Ahmad Tinubu ya kashe. Wallahi Bola Ahmad Tinubu ya kashe kuɗin da a wannan zaɓen na 2023, wallahi ya kashe kuɗin da idan da a ce talakawan Najeriya kowa za a ɗauka a baiwa, wallahi wallahi dukkan talakan Najeriya, daga kan yaro ɗan shekara 10 zuwa dattijo ɗan shekara 90, wallahi wallahi kowanne mutum ya samu kuɗin da ya kai ₦100,000 a talakawan Najeriya. Wallahi kowa ya samu kuɗin da ya kai ₦100,000. Ku ji na ce wallahi. To sai ku gaya min, mutumin da aka ce ya kashe wannan maƙudan kuɗaɗen, ta ya za a yi muku adalci? Ba fa na ce Bola Ahmad Tinubu baya adalci ba. Ban ce kuma yana adalci ba. Amma akwai matsatsalu da yawa da kafin fa ya fara magance matsatsalun mu talakawa, sai fa ya fara magance matsalarsa. Me yasa? Saboda yana da gaskiya. Kuɗi ya bamu muka zaɓe shi. Na farko, lokacin da babu kuɗi, a lokacin zaɓe babu kuɗi. Me yayi? Sai yayi amfani da basirarsa a matsayinsa na tsohon ɗan siyasa. Sai ya ga cewa talakawa ta ina ne, me rauninsu? Yunwa ita ce rauninmu. Sai ya siyo taliya da turmin atamfa. Da kunne na da idona na ji na gani matar da take cewa, ina mai taliya ɗaya, ina mai taliya biyu. Ita mai taliya biyu za ta zaɓa. Babu ruwanta da cewa mai taliya biyun nan waye wannan mai taliya biyun. Ita ko kare ne ma shi za ta zaɓa. Da kunne na kuma da idona na ga wannan. So da haka me matsatsalan da muke fuskanta shine ba ma iya tantancewa. Misali, kwanakin baya na kawo wannan misali, yanzu ma zan kawo muku. Ka kaddara kai ne nan za a zo a yi ma aiki a gidanka. Sai ka zo ka kira lebura, ka ce, naira nawa zan biya ka kai min gini na, kai min wannan gidan da za a yi min? Lebura ya yanke kuɗi ya ce ka bani kaza. Kai kuma ka ɗauki wannan kuɗi ka bashi, ya zo ya ma wannan aiki. Da ya zo ya ma wannan aikin, bayan ya riga ya gama aikin, ka sallame shi ya tafi. Kai kuma ka zo za ka tare a gida, da ka baya zai zo ya ce ma zai shigo wannan gidan, shi ma da shi za a tare? Kaga ba zai yi ba. To haka misali ne, saka su ma 'yan siyasa mun siyan musu da ƙuri'anmu ne. Mun siyan musu da ƙuri'a, mun siyan musu da mutuncinmu, mun siyan musu da hankalinmu, mun siyan musu da komai namu. Dalilin wannan kuɗi da suka ɗauka suka ba mu, kuma muka je muka zaɓe su. To da haka akan me za su zo ce za su yi mana aiki? Da haka adalcin su ne su ce za su yi mana aiki, adalcin su ne su ce ba za su yi mana ba. Abu ne fa a fayyace, abu ne kamar da na faɗa, mu cire batun adawa, mu cire adawa a gefe. Ba na siyasa, ni ba ɗan APC bane, ni ba ɗan NNPP bane, ni ba ɗan PDP bane, ni ba ɗan ADC bane, ni ba ɗan wani NNPP bane. Kawai ni abin da na sani, idan mutum ya cancanta, in dai ɗan takara ne kai, wallahi ko iya ni kaɗai ne zan zaɓe ka. Shi yasa nan da kuka gani, babu wani ɗan siyasa da ya taɓa cewa yau gashi na fito social media na kushe shi. Babu wani ɗan siyasa da ya sai ce yau gashi na fito social media na yabe shi. Ba na zage ɗan siyasa, ba na aibata shi. Abin da na sani faɗar gaskiya, in ka yi zan faɗa, in ba kai ba ba zan faɗa ba.
Amma me, akwai matsatsalu da yawa waɗanda suke faruwa a Najeriya. Kuma abin da nake so ku sani, ba fa ina goyon bayan Bola Ahmed Tinubu ba. Wallahi matsatsalun nan ba daga Bola Ahmed Tinubu bane. Me ya cuci Muhammadu Buhari? Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama. Me ya cuce shi? Abin da ya cuce shi yasa ƙasar ta dagargaje ta lalace, saboda idan ya bada aiki baya bibiyarsa. Rashin bibiyar aiki. Bibiyar aiki yana ɗaya daga cikin abin da yake gyara ƙasa. Ko kai ne idan aka baka aiki yanzu, ka san da cewa ni da na baka aiki zan je fa in ga aikin nan kayi ko baka yi ba. Dole ka tsaya ka yi mai kyau. To matsalar su, idan suka bada aiki ba za su bibiya wannan aiki ba. To shi yasa me na jikinsu suke cin karansu babu babbaka ba tare da wani fargaba ba. Wannan abin shine ya cuci Muhammadu Buhari, shine ya lalata mishi kariyarsa. Shi yasa duk wani yaro, duk wani wanda ya san mulkin Muhammadu Buhari, har ya mutu ba zai manta da mulkinsa ba. Domin a mulkin Muhammadu Buhari, a mulkinsa ƙasa ta dagargaje, a mulkinsa ta lalace. A mulkinsa ne dukkanin abin ₦5 ya koma ₦20, abin ₦20 ya koma ₦60, abin ₦60 ya koma ₦130. Ina fata kun fahimta. Dukkanin wani abu wallahi sai da ninka kuɗin su su uku. Mu ɗauko kamar fiya wata, fiya wata da naira nawa ne? ₦5 ne. Yanzu naira nawa ne? ₦20. So komai ya ninka kuɗin shi. Rashin bibiya aiki shi ne ya cuci Muhammadu Buhari. Shi ma Bola Ahmed Tinubu, shi ma in bai gyara ba, wannan rashin bibiya aiki na shi ma zai ƙara lalata kariyarsa. Zai lalata kariyarsa. Kamata cin ka bada aiki na kwangila ne, kowane iri ne, ka dinga bibiya kana gani shin aikin yana tafiya ko baya tafiya. Me yasa mu ɗauko kamar batun gwamnan jihar Jigawa, gwamnan jihar Kano, me yasa ake ganin mutuncinsu da kuma girman su? Kuma me yasa ake ganin suna aiki? Saboda duk aikin da suka bayar sai sun bibiyi aikin, sun je sun ga an yi aikin ko ba aikin ba, sannan an yi mai kyau ko mara kyau. Ku ci gaba da bibiyan